Ga dukkan masu sha'awa da kuma kishi da son jam'iyyar PDP a jihar Katsina, kowa na da dama cikakkiya a cikin jam'iyyar PDP. Ya Allah ka zama ɗan jam'iyya ne, ko ka zama mai takara ne a jam'iyya, ko ka zama mai wata buƙata, kana da 'yanci a cikin jam'iyyar PDP. Abin da muke kira shine duk abin da ya shafi 'ya'yan jam'iyya to a haɗa kai tun daga mataki na mazaɓa, ƙaramar hukuma, jiha har zuwa ƙasa baki ɗaya. Muna da aiki a gabanmu na zaɓuɓɓuka. Sabuwar shekara za ta shigo, aiki zai koma akan zaɓen suwa za su tsaya ma jam'iyya takara. A nan jihar Katsina, idan gwamnatin jihar Katsina ta dibi abin da ke ƙasa baki ɗaya da hukumar zaɓe ta jihar Katsina, wanda in suka sa ranar zaɓe to ana sa ran za a tsaye da ɗan takarar kansila ko ba hamayya 361, za a tsaye da shugaban ƙaramar hukuma 34, za a tsaye da mataimakin ciyaman 34. A nan wurin kawai ana da takara ta sama da mutum 400 a cikin jam'iyyar PDP wanda za su fuskanci wannan zaɓe. Kuma yadda Allah ya ba mu nasara, muka ta yi har kotun koli muka samu nasarar cewa abinda gwamnatin Katsina ta yi ta rushe zaɓaɓɓun ciyamomi da mataimakansu da kansiloli ya saba ma kundin tsarin mulki. To yanzu abin da ya rage ma Katsina shine yaushe ne za a samu zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukuma, yaushe ne za a zaɓi mataimakin shugaban ƙaramar hukuma, yaushe ne mutane za su samu zaɓaɓɓun kansiloli a jihar Katsina. Sannan bayan haka akwai kujerun takarar majalisar jiha. Idan dokar zaɓe da ke kai yanzu an sa mata hannu, kafin watan 6 na shekara mai zuwa da an gama zaɓuɓɓukan share fage na jam'iyyu. Za a yi takara kujera 34 ɗan majalisar jiha da ke Katsina. Za a yi takarar majalisar tarayya kujera 15. Za a yi takarar sanata guda uku da mataimakin gwamna da difti gwamna a jihar Katsina, wanda kujerun nan sun kama da na kansiloli da kowane kusan kujera 484 a jihar Katsina wadda ke buƙatar ɗan takara a cikin jam'iyyar PDP. Wannan takarar dukanta ba mutum ɗaya da zai iya takarar kujera biyu. In kana takarar kansila na ward, iyakarka wannan ward. In kana takarar shugaban ƙaramar hukuma, iyakarka ƙaramar hukuma ɗaya cikin 34. In kana takarar majalisar jiha, iyakarka kujerar majalisar jiha ta ƙaramar hukuma ɗaya. In kana takarar House of Reps, kana yi ne ta mazaɓar ɗan majalisar tarayya ɗaya cikin 15. Idan sanata kake takara, za ka yi takara ne ta zone ɗaya, senatorial district guda. Saboda haka PDP na buƙatar haɗin kai da 'yan takarar da za su taho su tsaya ma jam'iyya takara a kowane mataki. So ina kira ga duk ɗan jam'iyyar PDP a fahimci lokaci yayi wanda jam'iyya za ta tashi tsaye, 'ya'yanta su tashi tsaye, a ga cewa wannan shugabanci na APC da ke jihar Katsina an samu canjin shi. Jam'iyyar Lema ta samu karɓuwa, ta samu zaɓe ga mutanen jihar Katsina, domin abubuwan da suke faruwa na yanzu rayuwar jama'a su canza. Idan ka lura yanzu a jihar Katsina ana tafiya ne a makance. Gwamnati ce wadda ta zo ta ce za ta yi shugabanci buɗe a bisa hwaihwai. A yau ba ma hwaihwan ba, ba ma wai cikin ɗaki ba, cikin ɗakin ma sai da aka tai ƙarƙashin gado ake gudanar da gwamnatin. Saboda yau ba wanda zai ce ga abin da ake bin jihar Katsina yau. Gwamnati ba ta iya hitowa ta ce yau mun ciyo muku 'yan Katsina bashin biliyan kaza yana kanku. A yau jihar Katsina ba mai hitowa ya ce ga abin da jihar Katsina ta samu na kuɗin shiga. Na jiha haka na tarayya abin da ake ansawa daga Abuja. Ina gwamnati bisa faifai? Jiya jiya ake magana gwamnatin Katsina ta sa hannu za a yi wai gadar ƙasa. Ita kanta gadar ƙasa ba a san ranar gama ta ba. Ba san ta inda za a fara ba, domin gwamnatin da ta shekara 5 ba ta gama gyaran General Hospital Katsina ba. Daura, Malumfashi, Dutsen Ma, Funtuwa, ta shekara da shekaru tana round about bai kare ba. Ka sa ido ka ce za ta yi ma gadar ƙasa, to Allah ya kiyaye. Ba mu fata, ba mu fata Gadar ƙasa a ce za mu ɗan Katsina gadar ƙasa, wanda bai gama rawun ba zai ma gadar ƙasa. Ƙasa da ma sama aka yi da sauƙi, ƙasa aka yi. To muna fata Allah ya kyauta. A ƙarshen tenuwa kuma ina so gwamna ya sani ba irin wannan aikin ake bada ba ka rage ƙirgaggun watanni ka tafi gida. Ana ba da irin wannan aiki farko-farkon tenuwa ka don a ɗauki shekaru. Don na san lokacin da aka yi Ring Road, a lokacin da aka yi mai gidan gwamnati wanda yake kwana yanzu, a lokacin da aka yi da Karkanda Stadium, a lokacin da aka yi hilin jirgin sama da Jami'a Umaru Musa Yar'adua, ba ƙarshen tenuwa aka ba da su ba. Aiki wanda zai ɗauki irin wannan lokacin, to ya kamata a ce da can da wuri aka yi shi da an gani a ƙasa. Shin kuma aikin nan, shin aikin lilo ne ko mai kuɗi ƙasa ne? Saboda shi kanshi aikin kala-kala ne. Akwai aikin da ke da kuɗi ƙasa, kana yi ana ba da wani kaso na aikin da kai don aiki ya sauri. Shin aikin nan kuɗin cikin kuɗin da ya tara ne ko bashi ma ne za a ci a gadar ƙasa, a yi ƙasa da jama'a baki ɗaya? So akwai abubuwan da ya kamata dai a diba cikin al'amarin gwamnatin jihar Katsina. Abubuwan nan sun kai inda suka kai. Gwamnatin da ke kawo haraji da jangali ƙarshen gwamnatinta, ta nemi wata talaka ya ba da jangali da haraji. Babu cikakken bayani. Kuɗin da ka an so ma ba a sanya aka yi da su ba a zahiri. Ba cikakken aiki. Shugaban ƙasa ɗan jihar Katsina yau shekara muna cikin ta bakwai. Har yanzu ba mu ji jiniya na kuka Katsina ya zo birnin Katsina zai buɗe aiki ba. Babban aiki na biliyan 3 ma babu. Shin ina za a tafi? So ina ganin lokaci ya yi da jam'iyyar PDP za a dibi damar da ya kamata a bata a dawo a ci gaba da irin ayyukan da aka bari. Dan jama'ar jihar Katsina suna da ƙishirwar ayyukan da aka daina yi wanda suka saba gani. A yau al'amuran nan sun kai inda suka kai. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata a diba. So muna fata cikin yarda Allah, kamar yadda kotun ɗaukar ƙara ta Kaduna ta ba da wannan hukunci, to dukanmu mu taho a haɗa kai, a abu ɗaya, a rungumi jam'iyyar PDP, jama'a su taho su dibi abin da zai fidda mu 2023 in Allah ya so. Muna fatan Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu baki ɗaya.